Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yawwa, tutorial ɗinmu na yau shine Introduction to Command Prompt, wanda ni Bature Abdulaziz zan gabatar muku insha Allah. So in module 1 we have basic understanding of command line interface, wanda muka ce what is command, CLI, which stand for command line interface, and CMD, which stand for command prompt. So what is command? A word command in computing. A command is an instruction given to a computer to perform specific task. So shi a computer idan muka ce command, muna bada shi ne in terms of written. Instead of you to click button, misali kai click button ko kai clicking wani link haka, which is interface, an yi shi in terms of graphical interface using buttons or scrollers or something like that. So but now command ne zaka tafa, misali what is kaza ko something ko do kaza ko i kaza, kama kana ba ma computer command ne by typing. So shine command. Then command line interface kuma is an interface where you interact with the computer by typing command. Yawa, shi kamar wani application ne wanda ke baka dama ka type command ɗin da kake ba ma computer ta maka wani abu. Don what is command prompt? Command prompt is a command line interface for Windows. Yawa, so kuma command line interface, we have many command line interface, like we have Termux in Android, we have command prompt in Windows, and we have Kali Linux CLI, shi ma wannan built in ne a Linux computer. Almost all the operating system kowanne yana da command line interface ɗin shi. So but amma a Windows shine muke da command prompt. So yanzu za mu diba na Windows saboda da Windows muke amfani a nan wuraren. The next thing shine basic syntax. Basic syntax command, yanda ake format ɗin command prompt. Na farko, sometimes akwai command name ɗin shi, sunan command ɗin da zaka bama, sai option switches. Yes, sometimes you have to specify the option of something you want. Maybe kana son kai listing ɗin folders ne ko kuma kai listing ɗin files. So but amma kana iya specifying, let's say, files ɗin da kake so a gwada maka har date of creation ɗinsu da date of last modified da aka yi nasu, modifying ɗinsa da aka yi ƙarshe. In kana son wannan, zaka iya specifying, ko kuma argument. Some command need argument, which is wani command ɗin sai ka sanya mi wani argument ɗin sannan zai aiki. Duk idan muka shiga ciki, insha Allah duk za ku ga wannan, za kuma ku fahimta. Basic navigation. Yawa, so a nan basic navigation shine yadda za ka dinga navigating, ka dinga daga cikin command ɗin ka dinga shiga wannan folder, ka shiga wannan folder, ka fita, ka shiga wannan folder, ka fita. So kamar yanzu nan wuraren kuke gani system hierarchy nan wuraren. Let's say wannan shine C ɗin directory, which is our hard disk misali nan wuraren. So yana da folders, many folders, many directories. Folder is another name of directory. When we say directory, we mean folder, and when we say folder, we mean directory. So this, let's say muna son mu changing da muna a nan root misali, za mu shigo user. Daga nan user muna son mu shiga application, daga application muna son mu shiga volumes. So kuma daga haka, misali daga volumes za mu shiga USB, ko daga USB mu dawo mu shiga Mac haka. To shine wannan basic navigation ɗin, navigation ɗin caccanzawa, ka shiga nan ka fita, ka shiga nan ka fita. Misali yanzu a nan idan muka buɗe folder, for instance haka, to kun ga idan muka zo nan this PC, muna a nan, let's say nan shine root directory ɗinmu. Za mu nan using GUI kenan, graphical user interface, abin da kake gani gashi nan. Idan na danna nan wurin, kun ga na shigo a nan wurin, ko idan na danna nan, na shigo nan, na shigo users, na shiga JR square, ga folders nan misali, for instance. So wannan shine basic navigation using GUI. So how to do that using command prompt shine abin da nake tambaya. So yanda zaka buɗe command prompt shine wanda command line interface ɗin na Windows, you have two ways.
The first one is to come here, wurin searching, ka sanya command prompt. Yawwa, gashi nan haka, sai kai clicking a kan shi. Kun ga gashi nan ya buɗe. The next one kuma shine ka using shortcut Windows key plus R. Wannan run ɗin zai fito maka, run wizard ɗin nan, sai ka sanya CMD, sai ka danna OK. So kun ga nan ya fito. Sannan in some cases, in za ka running wani command wanda ke buƙatar administrator privileges, so ana son kai running ɗin shi command prompt ɗin as an Windows, with Windows permission, with administrator permission misali. To in ka danna command prompt a nan haka, command prompt haka, sai ka zo nan run as administrator, sai kai haka. So yanzu wasu command ɗin, kun ga nan shi sai da ya prompting ɗinka. Yawwa, so kuma gashi nan ya buɗe as an administrator. Kun gani, gashi nan sama, as an administrator. So haka shine zaka buɗe administrator as command prompt as an administrator. So the next thing, yanzu za mu fara just navigating. Zan buɗe muku window guda biyu. Misali, na buɗe shi command prompt ɗin, gashi a nan. Kuma bari na buɗe wannan. Ok, window ɗaya yake buɗewa. Okay. Ok, to yanzu the first command da zamu fara shine wannan cd ɗin, which stand as change directory. Change directory, na ga muku waɗannan su ne directories. So change directory, daga wannan directory ɗin kai canjin zuwa wannan, daga wannan kai canji zuwa wannan, ko daga wannan ka dawo wannan, ko daga wannan ka dawo wannan. Ta yaya haka zai faru? Shine yanzu, for instance, yanzu a nan in kuka kalla, muna a cikin user nan wurin, C drive, user and JR square. So a GUI ɗinmu shine kamar a ce wannan shine C drive ɗinka, ga C ɗin nan wurin, ga C ɗin nan, C drive. So idan ka shiga, to yanzu a nan kana cikin C drive ɗin kenan. Nan C drive ɗin shine kake nan ciki yanzu. So ga users nan wurin, kun ga users nan ko? So idan ka shiga nan users, to yanzu daga nan ka tsallako ka dawo nan. A nan using GUI, nan kuma using CMD. So daga nan kuma kun ga JR square nan, in ka shiga, to nan ma ga JR square. To a yanzu nan inda muke a cikin CMD ɗinmu nan wurin, to nan cikin nan muke, nan cikin nan muke directory. So yanzu kun ga wannan shine kenan. So yanzu misali, yanda zamu fara change directory shine, ka san yanzu ka shigo nan, yanzu a nan kana a nan. So nan wannan ga duk folder da kaga dama nan zaka iya shigar ta. Misali, ga folder nan ta desktop, duk directory ne, duk folders ne. So yanzu in zan shige ta anan, sai in sanya cd, which stand at change directory, sai in danna desktop. Kun gani ko? To ga yanzu kun ga na tsallako desktop, kamar yana daidai da kamar in zo nan in yi clicking haka. Kun gani ko? Yana daidai. To a yanzu a nan inda nake nan wuraren, yanzu nan cikin ina a nan, kun ga users, JR square and desktop, users, JR square and desktop. So wannan shine ina a nan wurin. So yanzu daga nan, misali, ina son in shiga wata folder. Misali, ina son in shiga, mu ga, misali ina son in shiga wannan folder ta books daga nan ciki, sai in danna cd, sai in danna books. Kuma ga nan yanzu cikin users, JR square, desktop, books a nan. Nan kuma sai in zo sai in click using GUI, wannan using GUI, wannan kuma using CMD, command line interface. So kun gani ko? Ina ba shi command wance cd, wannan shine sunan command ɗin, ga kuma wannan shine option ɗin, kamar yadda na gaya muku a can wurin, change directory to books. Kun ga yanzu ga nan a cikin books, ga nan ciki yanzu wannan shine littattafan da ke gare ni a nan wurin. So ya zan yi in koma baya? Kun ga a nan a cikin nan window, daga nan wurin haka, hanyoyin da zan koma baya, ko in danna wannan ko in danna nan. To misali yanzu na koma baya a nan. So nan ya za a yi koma baya? Shine ka danna cd space, sai ka danna dot dot.
Za ka koma parent folder kenan, parent folder, sai ka danna enter. So kun ga nan yanzu na hita daga books na dawo desktop. So yanzu maybe daga nan desktop nan ina, okay, nan ina cikin desktop, nan ma ina cikin desktop. Daga nan misali ina son in koma can. Wannan abin da na manta an gaya muku, shi ake ce ma parent folder. Wannan ga parent folder ɗin shi nan, wannan ga parent folder ɗin shi nan, wannan child ne na wannan, descendant ne na wannan. To wannan ga parent ɗin shi nan haka, wannan ga parent ɗin shi nan. So yanzu kun ga anan, yanzu zan ƙara koma baya. Misali in koma nan JR Square, nan wuraren inda nake, zan ƙara danna CD haka. To haka duk inda kake son ka koma baya haka za ka yi ta dannawa haka. In kuma za ka koma, in za ka koma kuma folder, sai ka danna CD. Misali zan na users, kun gani ko? CD JR Square. To kun ga gashi nan. Wannan shine basic navigation, ina fata an fahimta. To wannan the next thing kuma, wannan mun gama wannan change directory din da kuma wannan change to parent direct. Yawa, to the next thing, yanzu mun yi wannan, mun yi wannan. The next thing shine wannan change to root directory. In zaka change to root directory, which is ka kuma the main C din, C root din, C ne, sai ka yi haka. Misali yanzu ina a nan wurin ku, so ina son daga nan kawai yanzu in dawo nan C da yana C, sai in danna haka wannan sign ɗin. Kuma ga nan yanzu ya maido ni nan farko, ya maido ni nan farko. So wannan shine basic navigation da zaka iya yi: daga wannan ka shiga wannan, daga wannan ka shiga wannan, daga wannan ka shiga nan, daga nan ka koma nan, daga nan ka koma nan. So I hope you all understand.